Zanga-zangar da ta kunno kai saboda tsanantar rikicin tattalin arziki a Iran ta shiga rana ta 11 a jere, yayin da ake samun hargitsi tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro a sassa daban-daban na ƙasar. Rahotannin kafofin watsa labarai na ƙasar sun ce an harbe 'yan sanda biyu a yankin Lordegan. Bidiyoyin da suka yaɗu a shafukan sada zumunta sun nuna yadda aka harba hayaƙi mai sa hawaye, yadda jami'an tsaro ke kai farmaki kan taron jama'a a wurare da dama. Wasu masu zanga-zangar ɗauke da hotuna na jefa duwatsu da abubuwan fashewa da hannayensu. Ƙungiyar HRANA ta ce zanga-zangar ta bazu zuwa birane 111 a larduna 31, inda aka rawaito akalla mutane 34 daga ɓangaren masu zanga-zanga da jami'an tsaro huɗu sun rasu, yayin da ake tsare da mutane fiye da 2,000. BBC Persian ta tabbatar da mutuwar akalla mutane 21, yayin da hukumomin Iran suka ce jami'an tsaro biyar ne suka mutu. Zanga-zangar dai ta fara ne tun a ranar 28 ga watan Disamba, lokacin da 'yan kasuwa suka bazu a manyan titunan Tehran, babban birnin ƙasar ta Iran, saboda faɗuwar darajar riyal da hauhawar farashi da ta kai kusan kaso 40 bisa ɗari, sakamakon takunkumin nukiliya da matsalolin rashin gudanarwa da tattalin arziki yadda ya kamata. A ranar Larabar da ta gabata ne aka tabbatar da zanga-zangar a yankin Qazvin da Bandar Abbas da Mashhad da Abadan, inda wasu ke fafutukar kawar da shugabannin addinai. A yankin Kayima kuwa, masu zanga-zangar sun tumɓuke mutum-mutumin Qasim Soleimani, tsohon kwamandan sojin Ƙudus da Amurka ta kashe a shekarun 2020. Gwamnatin Iran dai ta sanar da cewa shugaba Masoud Pezeshkian ya umarci jami'an tsaron ƙasar da kada su yi amfani da ƙarfin da ya fice kima kan masu zanga-zangar lumana a ƙasar, sai dai kuma ya ce ba za su saurara wa waɗanda ke ɗauke da makamai ba, dole ne su ɗanɗana kuɗarsu. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.